Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na farko wajen da a hankali cikin karamar murya ya fara magana. Sai ku kasance tare da Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Idan akwai ranar da za ta riske na faɗin duniya ta wadda za ta kasance cikin mantawa da sha'anin ki, zan roki Allah ya ɗauki raina kafin zuwan ranar. Na sha mantawa da kaina fa, amma ba zan iya mantawa da ke ba, Hidayana. Yana direwa ta tare shi da tambaya, to menene ya tsayar da kai haka? Ya numfasa yana yawo da hannuwansa a jikinta, yana daga cikin sha'anin ki batun kwangilar ginin masallaci da makarantar islamiyyar nan ne. Shi ne na tsaya muna tattaunawa da masu aikin domin a hanzarta kammalawa da wuri kamar yadda yake so. Wayina na kashe su ne saboda kar a dame ni da kira. Zuciyata ta ƙawatu wajen can cika umarninki. Ta jijjiga kai tana jin son sana karuwa a ruhinta. Ya ɗago ta suna kallon juna, tana shirin magana ya riga ta. Na jima ban ga farin ciki da walwala da tare da ke kamar yau ba. Dan Allah Hidaya na, me ya faru da ke? Sanar da ni da hanzari, ni ma ina son taya ki farin cikin. Maganar sai sa ta tana da littafin, dariya ta ƙara kama ta, ta kwashe da dariya. Ta faɗa jikinsa. Yayi baya ya faɗi kwance, ta haye ruwan cikinsa. Tana dariya sosai kamar zautacciya, kawai shi ma sai ya biye mata ya kama dariyar. Ganin dariyar Hidayan wani ƙatoton abin alfahari ne a gare shi. Sun jima suna dariya kafin da ƙyar su tsagaita, da ƙyar ta iya magana. Me yasa kake dariya? Ta tambaye shi. Dariyar ki ce ta saka ni dariya. Da zaki tausaya wa ɗauki na da kin gajarce mini shi ta hanyar sanar da ni dalilin yawan dariyar ki a yau. Hidaya na, me ya saka ki dariya haka yau? Ya tambaye ta. Kai tsaye ta bashi amsa, Hassana ɗan Larabawa ce. A kwance suke, amma sai da ya miƙe da hanzari yana tallabar da jikinta. Ya tsira mata idanu cikin mamaki ya furta, wannan marubuciyar mai sa ki kuka wai? Ta jijjiga kai tana murmushi ta zarce da bashi amsa.
Ita ce. Yau na yi dariyar da ban taɓa yin irin ta ba, wani littafin ta na karanta wai shi Bahagon Layi. Ban taɓa cin karo da littafi mai sanya nishaɗi kamar sa ba, ta cikin hikima da sanya nishaɗi a zukatan mutane ta faɗakar akan mata masu wata irin halayya da ke faruwa a wannan zamanin. Cizon da na yi maka ma a cikin littafin na koyoyin da ake cizon mutum a cibiya shine na gwada. Ta ƙarasa da dariya. Shi ma ya dariya yana ta kallon ta, daɗi na kwarara a ransa, cikin nishaɗi ya magana. Allah ya saka maka da alkhairi ya biya mata bukatunta na alkhairi. Hakika ta gama yi min komai tunda ta saka ki farin ciki. A baya haushinta nake ji saboda kukan da take sa ki. Amma yanzu ta wanke laifinta. Kamata ma yi na bata babban tukuici, don haka wani tukuici yake ganin ya kamata na yi mata? Ya ambata cike da murna da zumuɗi. Ta yi murmushi sosai ta zarce da tambayarsa ta ce, amma ni ma za ka bani tukuicin farin cikin ko? Ya riƙo kafaɗanta cikin shauƙin soyayya yana lallamshi idanu ya fara magana. I, zan baki, aike kyautar kaina ma zan miki gaba ɗaya domin ba da abin da zan iya biyan ki da shi na wannan farin cikin. Ai kuwa kana da shi, ta katse shi. Ya sumbaci goshinta ya cilla idanuwansa cikin nata yana ƙara lumshewa.
Ta sanyaya murya tana kwanciya a ƙirjin shi ta ce, abin da za ka biya ni da shi shine ka aminta ba wa ta Hassana ɗan Larabawa labari na domin ta rubuta shi. Ina so al'umma da dama su karanta domin su ɗauki wani babban darasi a ciki, kamar yadda dukkan littafanta suke ɗauke da darussa masu ɗimbin yawa. Ni ma ina so labari na ya shiga sahun labaran da za a ƙaru da su a faɗin duniya. Don Allah ka yarje min ka yi min wannan alfarmar, hakan zai ƙara sawa na tabbatar kai ɗin garkuwar Hidaya ne. Ba ƙaramar razana yi da jin maganar ta ba, tamkar an buga masa guduma a kansa ya ji. A rikice ya ɗago ta cikin wata iriyar razana, idanuwansa a warwaje yake kallonta. Maganar tana yi masa kuwa a kunnuwansa. Kallonta yake yi tamkar wani taɓaɓɓe, bakinsa a sake yana mai da wani irin numfashi da kyar. Bai taɓa tunanin abin da Hidaya za ta furta ba kenan, da bai yi gangancin ba ta tabbaci akan zai yi mata ba. Me yasa Hidaya ta yi wannan tunanin? Me yasa take son fallasa sirrinsa har duniya ta sani? Ya aka yi wannan tunanin ya shiga kwakwalwar kanta? Gaskiya ba zai iya ba, ba zai iya cikawa Hidaya burinta ba. Kasa magana ya illa kallonta da yake ta binta da shi, har ta gaji da jiran cewarsa ta matso ta sake nutsa kanta a cikin ƙirjin shi ta yi magana a hankali.
Baka ce komai ba, ka yi shiru, ka amince min? Girgiza kai yayi duk da ba kallon fuskarsa take yi ba, jin alamun motsin da jikinsa ke yi yasa ta dago ta kwara masa idanu tana jiran amsarsa. Da ƙyar ya iya fisgo magana bayan ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ki yi haƙuri Hidaya na, ba zan iya amincewa da buƙatar ki ba. Ta zaro idanu tana dafa kirjinta a ruɗe ta ce, "Why?" Ba na son abin da zai fallasa sirrin rayuwarmu ne, ki yi haƙuri da wannan buƙatar, ki faɗi wata zan miki, kin ji? Hankalinta ya tashi ganin tana son rasa damarta, ta maraice tana roƙonsa. Ba fallasuwar sirri ba ne, babu wanda zai san labarin mu aka rubuta ba. Za a sauya abubuwa da yawa ta yadda waɗanda suka san mu mako sun karanta ba za su gane labarin mu ba ne. Don Allah ka amince min, wannan ce kaɗai buƙata ta a gare ka, ka daure ka cika min burina. Ya dago ya kalle ta, idanuwansa har sun fara sauya kala. Ba ƙaramar razana yayi ba da ya ga idanuwanta har sun ciko da hawaye. Ya riƙo ta cikin sauri cike da damuwa ya ce, "Ki bar wannan tunanin please. Mu yi maganar da za ta yiwu, don gaskiya wannan ba za ta yiwu ba." Ta fashe da kuka ta fisga jikinta ta miƙe da hanzari a gigice. Ya miƙe yana ƙoƙarin kama ta, amma ta goce ta nufi ƙofa ta fice daga ɗakin da gudu. Ya ruɗe ya gigice saboda baya son damuwarta ko kaɗan. Da hanzari ya taka ya fice ya bi ta yana kwala kiran sunanta. Hidaya, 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 ki tsaya ki saurare ni. Wani ɗaki ne da ke falon, da gudu ta shige tana kuka. Tana shiga ta kulle ƙofar ma don kar ya biyo ta. Gadon ɗakin ta faɗa tana ci gaba da kuka sosai. Babu abin da take buƙata a wannan lokacin kamar ya yarje mata a rubuta labarinsu, amma me yasa yake? Me yasa yake jayayya da hakan? Har bakin ƙofar ya zo, hankalinsa a tashe ya fara buga ƙofar yana kiran sunanta da roƙonta akan ta buɗe ƙofar, amma ta yi marsisi ta ci gaba da kukanta. Kukan da yake tafasa zuciyarsa da ƙirjinsa, babu irin rarrashin da bai yi mata akan ta buɗe ƙofa ba. Tana jin sa ta yi masa shiru sai shekar kukanta da yake jiyowa. A hankali ya ɗora kansa jikin ƙofar yana sauke ajiyar zuciya a jejjere. Idanuwansa suka ciko da hawaye, muryarsa da rauni sosai ya fara magana. Please Hidaya na, ki buɗe min ƙofa, bana son wani abu ya faru da ke. Kin sani ciwon ki baya son damuwa da tashin hankali, dan girman Allah ki yi haƙuri ki buɗe min mu yi magana ta fahimta, kin ji? Tana jin sa amma ta share shi, ita fa idan ba furta yayi cewar ya amince ba za ta buɗe ƙofar ba. Haka yi ta magiya amma fumfurus ta ki kula shi. Duk da zuciyarta na ciwo akan kin sauraron sa, tana yi mata gargaɗi da tunasar da cewa Hidaya, ki amsa garkuwanki, kin sani babu wani abu mai muhimmanci a rayuwarsa da ya kai ki a wannan lokaci. Ya kamata ki tausaya masa, kar ki saka shi a damuwa. Daura hannunta ta daidai saitin zuciyarta tana hawaye, sannan ta fara magana da zuciyar kamar mai magana da wanda ke kusa da ita. My heart, kar ki zarge ni da saka garkuwata cikin damuwa. Kawai ina tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Idan ba hakan ne ba, ba zai fuskance ni har ya yarje min abin da nake so ba. Ya fi minti 30 yana aikin buga ƙofar cikin damuwa, ganin ta ki buɗewa kawai sai ya zame ya zauna a bakin ƙofar, ya jingina da ƙofar ya rinsa idanuwansa. Yana tuna abubuwa kala-kala, irin abubuwan da kaddarorin da suka sarkafa rayuwar Hidaya ya kamata ya amince da maganarta ko domin ta samu farin ciki. Duk da shi ta sa zuciyar ba ta son hakan, amma tilas ya yi haƙuri da nasa muradin domin cika muradin Hidaya. Idan fa har yana so ya ci gaba da dawwama da amsa sunan garkuwar Hidaya. Yadda zuciyarsa take cikin tunani haka ta Hidaya ta kasance, haka nan tata zuciyar ta fi tasa shiga ruɗu sosai. Abubuwa da yawa sun faru ta rayuwa ta wanda za ta so mutanen duniya su yi alƙalanci a kan rayuwarta ta duniyarta. Mutane guda biyu ne suka amsa sunan garkuwar Hidaya. Su ne suka taka muhimmiyar rawa na zamtowa garkuwarta a rayuwa. Sun mata komai, sun kare ta, sun tsare ta, sun tarairaye ta, sun rungume ta a lokacin da take cikin tsaka mai wuya tun daga yaranta har zuwa girmanta, ko domin saboda soyayya da rauninta. Haɗi da wata gingimemiyar larura mai girma da ta zamo ƙaddararta a fahimtar Hidaya. Idan aka ce garkuwa, to ana nufin mutumin da ya jibanci al'amuranka kuma ya taimake ka a rayuwa, ya yi ƙoƙarin tsare ka da duk wani sharri da zai same ka, ya hana ka kuka, ya rasa abubuwa da dama a rayuwarsa domin ya faranta wa taka rayuwar. Ya yi ƙoƙarin tsare maka mutuncinka, ya haƙura da bin son zuciyarsa domin ya faranta taka zuciyar. Ya gwammace ya rasa abubuwa masu muhimmanci na rayuwarsa domin ya kyautata taka rayuwar. Idan abin farin ciki ya same ka, yakan fi ka murna. Idan damuwa ko baƙin ciki ya same ka, yakan fi ka shiga tashin hankali. Wannan shi ake kira da garkuwar mutum.
Hakanan yawanci akan samu mutum ɗaya ya zama garkuwar mutum ko ya zama garkuwar mutane da yawa. Amma ita Hidayan garkuwarta sun kasance guda biyu, waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a rayuwarta da duniyarta har ta kasa bambance shin wane ne ya cancanta a kira shi da garkuwarta. Farko, dalilin da yasa take son mutane su karanta tarihin rayuwarta kenan, ko domin su bambance a cikin mutane guda biyun wane ne ya dace a kira shi da garkuwar Hidaya.
Yadda zuciyarsa take cikin tunani, haka ta Hidaya ta kasance. Hakanan tata zuciyar ta fi tashi shiga ruɗu sosai. Abubuwa da yawa sun faru rayuwarta wanda za ta so mutanen duniya su yi alƙalanci a kan rayuwarta ta duniyarta. Mutane guda biyu ne suka amsa sunan garkuwar Hidaya. Su ne suka taka muhimmiyar rawa na zamtowa garkuwarta a rayuwa. Sun mata komai, sun kare ta, sun tsare ta, sun tareraye ta, sun rungume ta. A lokacin da take cikin tsaka mai wuya tun daga yarinta har zuwa girmanta, ko domin saboda soyayya da rauninta. Haɗi da wata gingimemiyar larura mai girma da ta zamo ƙaddararta. A fahimtar Hidaya, idan aka ce garkuwa to ana nufin mutumin da ya jibanci al'amuranka. Wucewar awa ɗaya cif Hidaya na cikin tunane-tunane. Lokacin ne kuma ta daina jin motsin mijin nata a bakin ƙofar ɗakinta. Ciwon kai sosai take ji kamar kanta zai tsage. Barci ya ƙi ziyartar idanuwanta. A hankali ta margina ta miƙe zaune ta riƙe kan nata da hannuwa biyu. Jim kaɗan sannan ta miƙe tsaye tana jin juwa kamar za ta faɗi. A hankali ta isa bakin ƙofar ta ta tsaya, ta ɗan saka kunnuwanta jikin ƙofar tana son jiyo motsinsa. Shiru ko saukar numfashinsa ba ta ji. Ba ɗora hannunta ta yi akan mabuɗin ƙofar ta murzaki ta buɗe a hankali. Yanayin jikinta da ta ji yana son sauyawa shi yasa take son shan magani, kuma maganin yana falo. A hankali ta fito daga bedroom ɗin tana takawa cikin sanda har ta isa tsakiyar falon, inda magungunan suke akan center table. Kwata-kwata bata lura da shi ba, yana kwance akan doguwar kujera da gingine. Ya rufe fuskarsa da hannayensa. Da ɗaukar maganin ta yi ta juya a hankali za ta koma ɗakin. Shi kam daman idanuwansa biyu kuma tun fitowarta yake kallonta da ƙasan idanu. Kuma ya san bata ankara da shi ba da ba za ta fito ba. Sai da ta zo dab da shi za ta gota shi sannan ya ɗago hannunsa guda ɗaya ya riƙo nata hannun. A rikice kuma a tsawace ta zabura saboda abin ya zo mata a bazata. Waiwayawa ta yi da sauri tana dubansa amma idanuwansa a rintsa suke. Ta ci gaba da kallon ƙayatacciyar fuskarsa ta ragowar hasken fitilar da ta haskake falon. A hankali ya so wajen hannunta har ya danganta ta da jikin shi yana daga kwance. Kan ƙirjin shi ya ɗora ta ya kwantar da ita, a tare suka sauke ajiyar zuciyar da ta zo musu. Ya sa hannu yana shafa bayanta har lokacin idanuwansa a rufe. A hankali cikin raunin murya ya soma magana. Me zaki da magani cikin daren nan? Ta yi shiru babu amsa tana sakin numfashi. Bai damu da shirinta ba, ya sake jefa mata wata tambayar. Ba kya jin daɗi ne? Wani gurin na yi miki ciwo ko? Sai lokacin ta ɗan gyaɗa kai a hankali, ya yi ajiyar zuciya ya miƙe zaune tare da ita a jikinsa. Tana kan cinyoyin ya rungume ta a ƙirjin shi yana shafa kumatunta. Kina son saka mu a damuwa ko? Banda haka aikin san ciwon ki baya buƙatar yawan damuwa Hidaya. Ita fa lafiya garkuwar jiki ce, ana buƙatar mutum ya dinga yawan kulawa da ita a koyaushe. Kin san wahalar da yake sha idan ciwon ya tashi. Ba ke kaɗai ba, har da ni da na kasance garkuwarki. Danshin da ya ji a ƙirjin shi ya sa shi ɗago kanta da hanzari yana duban fuskarta. Hawaye sosai idanuwanta take fitarwa. Hannu ya sa ya share mata hawayen, ya yi miskilin murmushi ya ce, "Me kike so? Har yanzu zuciyarki na nan akan bakanta na san rubuta labarinmu?" Da sauri ta gyaɗa kai alamar haka ne. Ya riƙo kafaɗinta, yana yi mata wani kallo da ta kasa fassara shi. Cikin shauƙin ƙauna ya kai harshensa kan fuskarta ya fara lasar hawayenta yana shanyewa. Sai da ya lashe tsaf yana ta faman sakin ajiyar zuciya sannan ya jefa ta ƙirjin shi ya rungume ta tsam da wata irin murya ya fara ambatar. Na amince Hidaya, wallahi na amince Hidaya na. Idan har hakan zai faranta zuciyarki. Wani farin ciki ya ziyarci zuciyarta, ta jima bata ji irin shi ba. Rikunkume shi ta yi cikin murna tana rungumarsa, ya tarbe ta shi ma suka karaɗa junansu da runguma da sumbata kamar su cinye juna. Ganin farin cikin ta shine abin da ya fi so a rayuwa, idan Hidaya na farin ciki yakan ji tamkar an masa kyautar aljanna ne. Wucewar mintuna Hidaya na zuba masa kalaman godiya da soyayya, shiru yayi yana sauraron ta, idanuwan limshe. Zaƙin kalaman na ratsa kwakwalwar shi sai da ta kammala sannan ya fara mayar mata da raddi.
Raddin da bai yi kala ko kama da nata ba. Raddin da ya shallake tunanin ita kanta Hidayan. Raddin da duk kuncin da zuciya take ciki muddin aka nufe ta da shi sai ta raunana ta girgiza. Kafin wani lokaci sai ga ma'auratan suna shirin somewa a fagen soyayya.
Ranar sun kwana cikin farin ciki tare da faranta ran juna. Hidaya ta dage sosai wajen nuna masa kulawa da godiyar ta gare shi. Shi kansa ya yi mamakin Hidaya a ranar, domin wasu abubuwan da ta yi masa bata taɓa kwatanta yi masa ba. Daren ya saka shi cikin darare masu muhimmanci a rayuwarsa. Sai bayan da Hidaya ta yi bacci ne sannan zuciyarsa ta shiga tunani akan wasu abubuwa iri-iri da suka wanzu. Kawai ya tsinci kansa ne da zub da hawaye mai ƙuna da zafi. Ya yi kuka sosai wanda ya jima bai yi irinsa ba. Kuka na kewa da ciwon zuciya duk da abubuwa sun daidaita a gare shi, amma ba zai taɓa mantawa da baya ba har sai lokacin da ya koma ga mahaliccinsa. Kukansa ya yi yawa har ya fara bayyana, ganin Hidaya na motsi ya sa shi haɗiyewa ya rufe baki ya ƙura mata ido, yana kallon yadda take bacci cikin kwanciyar hankali. Ta ƙara kyau a idanuwansa, ya kai hannu ya shafi fuskarta yana tuna yadda ta rikice masa yanzu ta ruɗa shi ta ruɗa kanta. Ya lumshe idanu yana jin tsigar jikin shi na tashi, musamman da ya tuna wani abu da ta yi masa wanda kaɗan ya rage ya sumar da shi saboda shauƙi. Hidayansa muradinsa yana roƙon Allah ya tsawaita wa Hidaya kwanakinta na duniya har ya riga ta mutuwa. Duk da Hidayan ta kasance mai larura, amma kuma kaɗan daga ikon Allah ne ya ɗauki ran mai lafiya ya bar mara lafiya. Sai da ƙarfe 2 da mintuna na dare yayi sannan ya zare jikinsa daga na Hidaya ya saka mata filo, sannan ya iya miƙewa ya shige bathroom domin ya tsaftace jikin shi har lokacin hawaye yana ratso fatar idanuwansa. A haka yi wankansa na tsarki sannan ya ɗaura alwala ya fito jallabiya mai dogon hannu ya saka da gajeren wando ya feshe jikin shi da turare mai sanyin kamshi. Darduma ya shimfiɗa ya hau domin sallar nafila, sai ya waiwaya ya kalli Hidayan har lokacin bacci take cikin kwanciyar hankali. Tana rungume da filo a kirjinta, ya murmushi ya sa hannu ya goge kwallar idanuwansa sannan ya kabbara sallah. Ya daɗe yana sallah hawaye bai bar zuba a idanuwansa ba, har ya kammala ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karantawa yana kuka. Sosai zuciyarsa ta yi rauni, ya karanta izifi 2 sannan ya rufe Alƙur'anin. Ya soma jero addu'o'i na Larabci da Hausa, yana zuwa kan wata addu'a kawai sai ya kifa kansa kan gwiwoyinsa, yana malalar da hawaye. Da ƙyar ya iya ƙarasa addu'ar ya shafa. Bai koma bacci ba kawai sai ya ɗauki carbi yana yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kirari da salati. Idanuwan nan nasa kan Hidaya yana zaune ya tuna da Hamza garkuwa kwata-kwata bai saka shi a idanuwansa ba tun da ya dawo gidan. Har gashi dare ya tsala, rigimar Hidaya ta mantar da shi komai. Miƙe waye a hankali ya fito daga bedroom ɗinsu zuwa na Hamza. Ba zai iya jurewa zama bai gan shi ba, ya san shi kansa yaron da tunaninsa ya yi bacci. Tunda tun safe rabon da su ga juna balle su yi magana. Yana isa bakin ƙofar ya sa hannu ya buɗe ɗakin ya shiga a hankali. Ya kai hannu kan makunnin fitila ya kunna haske ya gauraye ɗakin sosai. Hamza na kwance kan ɗan ƙaramin bed ɗinsa yana ta bacci lulluɓe da bargo, numfashinsa na sauka a hankali. Cikin wani irin taku ya ƙarasa gaban yaron ya zauna bakin gado. Ƙura masa idanu yayi kafin ya sa hannu ya shafa kanshi zuwa kyakkyawar fuskar shi. Da ɗan ƙaramin bakin shi ya sunkuya ya sumbaci goshin shi. Sannan ya dinga karanta addu'o'i na kariya daga shaidanu yana tofa mishi yana shafa mishi a jikin shi. Ya jima a ɗakin kafin ya fito ya koma bedroom ɗinsu. A lokacin wasu masallatan sun fara kiran sallar farko. Ya tarar Hidaya ta farka tana lalubansa, tana kiransa cikin ƙaramar murya. Da hanzari ya ƙarasa kusa da ita yana kama ta ya riƙe ta a jikin shi ya rungume ta yana faɗin, "Kin ganni nan fa, kin farka, me kike so?" Ta kwantar da kanta a ƙirjin shi cikin ƙaramar murya ta ce, "Zan sha ruwa." Da hanzari ya jingina ta daga dan ya miƙe ya fice daga bedroom ɗin. Jim kaɗan ya dawo da ruwan faro a hannunsa da kwaf mai ɗan girma. Da kansa ya tsiyayi ruwan ya bata ta shanye, ya kuma tsiyayawa ya sake bata shi ma ta shanye. Ya daɗa mata ta sha rabi ta rage rabi tana sauke ajiyar zuciya. Ya dira kwaf ɗin kan bedside ya waiwayo yana jawo ta jikin shi. Kafin ya yi magana ta riga shi magana, "Ina ka je?" Ya kai hannu yana wasa da kunnen ta ya ce, "Na je na yi wa garkuwa addu'a ne kuma na gan shi ban samu ganin sa ba da na dawo saboda rigimarki." Ta yi murmushi tana gyara kwanciyar a jikin shi tana lumshe idanu za ta koma bacci. Da sauri ya ɗago ta yana kallon cikin idanuwanta yana hura mata iskar bakin shi.
Wake up my Hidaya, kin ji masallaci can ana kiran sallah. Yanzu za a yi as-salatu, tashi na yi miki wanka saboda kar mu rasa sallah.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.